Aminci Allah tabbata gare ku. Wannan bidiyo za mu nuni game da yadda za ku yi KYC a aikace domin daƙile afkuwar matsala da rikicewa yayin da pioneer ya zo yin KYC ɗinsa. Sannan akwai abubuwan lura da nusarwa guda bakwai da za mu faɗe su a ƙarshen bidiyon nan game da KYC ɗin masu muhimmanci. Duk da cewa bidiyo game da yadda za a yi KYC ya gabata a wannan channel ɗin Bin Usman TV, sai dai lura da tsarin da aka fara KYC ɗin a kansa tare da wanzuwar sabbin canje-canje da aka samu daga sigar da ya zo a baya, mu ga dacewar a sake fitar da bayanin nuni game da yadda za a yi KYC ɗin a yanzu. Tsarin da aka fara KYC ɗin a yanzu shine KYC by invitation. To ya tsarin yake? Tsarin shine ana gayyatar ɗaiɗaikun mutane ne, wato pioneers, domin su yi KYC. Sannan zaɓen da suke yi ba shi da alaƙa da daɗewar mutum yana mining ko yawan Pi coins ɗin da ya mallaka. Kaɗai dai zaɓen yana kasancewa ne randomly, wato zaɓe ne na na'ura. Amma mafi hasashen da ya bayyana cewa duka waɗanda aka tura musu da slot na KYC da alamu sun shirya, amma ba wai ina nufin shiri na waje ba kamar na mallaka ID card da sauransu, saboda na'ura ba ta da sani game da wannan. Domin ƙarfafa gwiwa, muna fatan za ku danna mana alamar subscribe idan ya kasance yau ne karonka na farko na zuwa wannan YouTube channel. Sannan ku fahimtar da mu bidiyon kun ji daɗin sa ta hanyar danna alamar like. Yadda al'amari yake kasancewa shine duk wanda aka zaɓa cewa zai KYC zai gane ne ta hanyoyi guda biyu: ko dai ku ziyarci Pi Browser ɗinku kuna dubawa akai-akai bayan lokaci, da an buɗe muku damar KYC ɗin za ku gani, ko kuma idan an zaɓe ka, kana shiga application ɗinka na Pi Network, idan ƙarshen mining ɗinka ya ƙare, bayan ka danna walƙiya, to za ku ga pop-up na wannan message ɗin shine "You are now eligible for KYC process", bla bla har zuwa ƙarshe. Idan ka ga wannan message ɗin, shine yake nuna alamun yanzu an zaɓe ka za ka KYC. Sai dai a taƙaice bayanin yana nufin yanzu ka cancanta aiwatar da KYC, don haka an zaɓe ka don yin KYC ɗinka. Amma duba da la'akari da yawan mabukata ɓangaren KYC ɗin, an baka damar kammala KYC ɗinka cikin mintuna 15 masu zuwa. Don haka ana buƙatar ka fara aiwatar da KYC ɗin a tsakankanin mintuna 15 ɗin don cin gajiyar wannan dama da aka baka kafin a baiwa ko wani damar. Kawai abin da zaka shine zaka danna "Open Pi Browser", zai kai ka kan Pi Browser ɗinka. Amma sakamakon da yawan mun sauke Pi Browser ɗin, to babu buƙatar mu nuni game yadda za ku sauke browser ɗin daga Play Store. Amma duk da haka za mu nuni game da yadda za ku sauke Pi Browser ɗin da tsare-tsarenta. Sannan babban abin muhimmanci shine na jona Pi Browser ɗin da application ɗin naka na Pi Network. Don haka masu buƙatar wannan sai a ƙarshen bidiyon za mu kawo muku, domin hakan ba za a rasa masu buƙatar bayanan ba. Bayan kun danna "Open Pi Browser", za a ce "Install and sign into Pi Browser". Kawai sai ku danna can ƙasan "Sign in to Pi Browser", zai shigar da ku Pi Browser ɗin. A nan za ku tarar da bayanai kamar haka: Share information with Pi KYC, ma'ana miƙa bayanai tare da Pi KYC, tambaya ce a inda ake neman izinin ku ko buƙatar bayanai na abu uku. Authentication ɗinka, tabbatar da kai akan Pi Browser ɗinka tare da account ɗin naka na Pi Network, ma'ana a tabbatar account ɗin da aka baka damar KYC da shi shine yake maƙale a Pi Browser ɗinka. Sai username ɗinka da kake amfani da shi a Pi Network app ɗin. Sai roles, ma'ana wanne matsayi ke gare ka a cikin al'ummar Pi, shin moderator ne kai ko kuma kana daga cikin masu kula da transaction, wato nodes da sauransu. Kawai sai ku danna "Allow". Abu na gaba, za a buƙaci ka sanya ƙasar da kake. Bayan ka danna 'yar kibiyan nan, zai fito muku da jerin sunayen ƙasashe, sai ku zaɓi wace ƙasa kake. Amma a tabbatar da cewa ƙasar da ka zaɓa ita ce ƙasar da take jikin ID card ɗinka, ma'ana idan kana Najeriya ka cike Najeriya, sannan ya zama na ID card ɗinka ma na Najeriya ne. Sannan abu na gaba, idan ka danna wannan kibiyar, zai fito maka da kalolin ID card, sai ka zaɓi kalar ID card ɗin da za ka KYC da shi, wato international passport ne ko kuma national ID card da sauransu. Sai abubuwa ukun ƙasan nan duka zaka nuna alamun yarda a kansu: na yarda da miƙa bayanai na, sannan na yarda na haura shekara 18, kuma na yarda zan biya Pi guda ɗaya domin biyan validators. To daga nan za ku shiga kashi na uku da aka raba tsarin KYC, wanda a duk ɓangare ɗaya ana sa ran mintuna 5 za su ishe ka ka kammala wannan ɓarin, wanda kuma ko baka gama ba a mintuna 15 ɗin, to za su ɗauke damar.
Sai kuma idan an sake dawo maka da ita a karo na biyu. Ɓangaren na farko shine za ka ɗauki hoton ID card ɗinka gaba ɗaya, gaba da bayansa. Sai dai mu lura da abubuwa huɗu, sannan mu kiyaye abubuwa huɗu. Abubuwan su ne kamar haka: mu tabbata wayar a kwance take ko a gicciye yayin ɗaukar hoton na ID card, ma'ana a tsarin landscape take ba portrait ba. Sannan ya zamana akwai haske mai kyau kuma ya daidaita, wanda zai ba da damar fito da bayanan ID card ɗin fayau ba tare da ya disashe ba, kamar yadda kuke gani a wannan hoton. Sannan ya zamana hoton ID card ɗin ya cike fuskar wayar gaba ɗaya kamar haka, ba wannan ba da yake a rakaɓe a gefe. Bayan kun kammala ɗaukar hoton gaba ɗaya, gaba da baya kenan, sai a danna alama "I'm ready". Zai tafi ɓangare na biyu da za a sanya bayanan suna, date of birth da sauransu. Mun yi bayanan waɗannan cike-ciken kamar na bambancin first name, given name da sauransu a bidiyon da ya gabata, wanda ake magana akan yadda za ka yi gyaran suna step by step na Pi Network. Sai gender. Idan ka danna gender, ka danna kibiyan nan da take gefe, zai fito maka da male or female. Idan namiji ne kai, ka zaɓi male, idan mace ne kuma ka zaɓi female. Sai date of birth, za ku sanya shekarar haihuwa da ya zo a rubuce a jikin ID card ɗinku, ko da kuwa na jikin ID card ɗin ba shi bane na gaskiya, fatan dai ya dace da na jikin ID card ɗin. Sai address line 1, shi ma mafi muhimmanci. Idan zaka sanya, zaka iya tuna address ɗin da ke ID card ɗinka, to ka sanya shi wanda yake jikin ID card ɗin naka. Sannan idan address ɗinka, misali kana da amfani da address sama da guda ɗaya, to za ka danna address line 2 sai ka sanya, amma shi wannan ba dole ba ne. Ma'ana dai address ɗinka, inda suka sa address line 1, za ka sanya address ɗinka wanda kake amfani. Idan kuma kana amfani da address sama da ɗaya, sai ka clicking inda suka sa address line 2, sai ka sa wannan rago address ɗin naka. Sai city, ma'ana city kamar city na FCT shine Abuja, Adamawa kuma a ce Yola, Zamfara Gusau. Amma shi kuma akwai state ɗin da city da state ɗin duk suna ɗaya suke amfani da shi, kamar Bauchi ana ce mata state ɗinta Bauchi, haka city ɗinta Bauchi again. Sannan Kano ana kiran city ɗin shi da Kano da sauransu. Idan ka yi scroll can ƙasa, za ka danna "I'm ready", zai shigar da kai ɓangaren bidiyo na hoton fuska, wanda a wancan bidiyon namu mun yi bayani sosai game da wannan ɓangaren, a inda nake sa ran duk wanda ya KYC na Satoshi, to idan ya zo nan ba zai wahalar da shi ba sosai. Babu wata alama da za a ce ka danna continue. Kawai dai da zarar sun fayyace bidiyon yayi yadda ake so, to zai wuce ne da kansa. Amma kuma idan ka ga ya ƙi wucewa, to bai yadda ake so ba ne. Sannan ana yawan samun tangarɗa a ɓangaren ɗaukar bidiyo na hoton fuska, wanda da dama wanda suka yi KYC kafin wannan lokacin sun yi experience ɗin wannan matsaltsalin. Sannan ana ta yaɗa zantuka game da wasu nau'o'i da version na waya ake cewa ba sa yin KYC ɗin, musamman wajen liveness na bidiyo na ɗaukar hoton fuska. Sai dai yanzu a gaskiya ba mu da ingantacce kuma istilahan zance game da wannan batun, amma ana kan binciken lamarin. Insha Allah idan ingancin zancen ya tabbata, za ku ji mu a wannan YouTube channel ɗin tare da batun, sannan da mafita magance matsalar. Bayan ka gama ɗaukar hoton, ma'ana bidiyon hotonka ya gama ɗaukuwa, ya yi successful, ya wuce da kansa, to za su sake nuno muku bayanan duka da kuka cike a baya. Inda ka mutum yake da gyara sai ya gyara, inda za ka yi ƙarin wani abu sai ka ƙara. Sannan kana kammala wannan sashin, za su ce maka "Congratulation, an miƙa ƙudurinka na KYC." Sannan ba da daɗewa ba za a sanar da kai kammalar aikin. Da zarar ka tsallake KYC ɗin kuma, za ka iya neman zama validator, wato ma'aikacin tantancewa. Ga wanda yake buƙatar sani game da bayanai da suka danganci validator, aikinsa da sauran bayanai da ya dangance shi, ya duba wannan bidiyon wanda muka magana akan yadda za ka yi Pi KYC a wannan YouTube channel ɗin, wato Binosman TV. Mun yi bayani gamsasshe game da validator. Sannan insha Allah bayan an fitar da application na KYC, wanda a lokacin ne za a bai wa kowa damar generally ya miƙa KYC ɗinsa, ba sai ya jira an gayyace shi ba. Za mu sake zuwa da bayanai game da validators insha Allah, wanda suke da alaƙa da abin na lokacin. Sannan abubuwa guda bakwai wanda muka ce za mu lissafa domin nusarwa da kuma lura da su, su ne kamar haka. Abu na farko shine ku yi ƙoƙarin yin abubuwa guda uku kafin ma a baku damar inviting ɗin ku yi KYC ɗin, saboda zai baku damar Kammala KYC ɗin cikin wannan mintuna 15 ɗin da aka bamu ba tare da lokacin ya wuce kuma bai ƙure ba shine kamar ka mallaki ID card ɗinka ready, yadda da an baka wannan dama ID card ɗinka yana kusa da kai zaka buƙaci. Sannan ya zamana ka riga ka sauke Pi Browser ɗinka. Sai kuma ya zamana kana da masaniya game da yadda za ka yi shi kansa KYC ɗin, kamar yadda wanda yake kallon bidiyon nan insha Allah zai samu masaniya game da yadda zai yi KYC ɗin, yadda da ya zo dama an riga an mai bayanin a nan wajen ga abin da za ka yi, kuma nan wajen ga abin da suke nufi. Babu buƙatar sai ka nemi wani ƙarin bayani. Kawai kana zuwa, in ticking ne za ka yi tick, in kuma sakawa ne za ka sa, in kuma sa hoto ne, ka ji sharuɗan ɗaukar hoton abu da sauransu, ba zai jawo maka lokacin da zai sanya lokacin minti 15 ɗin har ya kammala baka ƙarasa aikin ba a wannan lokacin. Sai abu na biyu, mu lura da lokacin danna walƙiyar mu. Kar mu mai da danna walƙiyar mu ya zama lokacin da in sun ba mu damar yin KYC ɗin babu isasshen haske a lokacin, ko kuma gurin da muke ba zai yiwu mu KYC ba, kamar lokacin dare da kuma lokacin da kana wani waje kamar na gurin da in an baka damar KYC ma ko baka gida. To kai ƙoƙarin saita danna walƙiyar ka ya zama lokacin ya dace da kana da wannan shirin na abubuwa guda biyun nan. Sai abu na uku, mu sani cewa za a kwashe wata 6 ne ana KYC, don haka kar wani abu ya ɗaga mana hankali. Insha Allah kowane pioneer zai tsallake KYC nasa. Sai abu na huɗu, masu cewa ana zaɓar wasu ko ana son kai wajen tura invitation na KYC, to wannan ba haka ba ne, domin na'ura ce take watsa damammaki ga pioneers, ba mutum ba. Don haka abin tambaya a nan shine, na'ura wa ta sani? Sai abu na biyar, dangane da waɗanda aka tura musu dama ta yin KYC ba su amshi damar ba, ko kuma sun amsa sun fara amma lokaci ya halinsa, to mu sani za su sake baka damar a nan gaba. Sai abu na shida, duk abin da Pi ba su karɓa ba ko ba su yarda da shi ba, kamar na sunaye, bayanan ID card, bidiyo na tantancewa da sauransu, to za su sake dawowa da pioneer da shi ya je ya sake yi, ko ya miƙa bayanan, ko ya sake gyarawa daga baya. Wanda idan ka dawo Pi Browser ɗinka ka shiga pi.kyc, za ka ga a wanne mataki kake, ana buƙatar ka gyara wani abu ko kuma ka sauya wani abu, duk za ka gani. Sai abu na bakwai, za ku iya zama validator ne kaɗai idan kun kammala KYC kuma kun tsallake, sai ku a nan ne kuke da damar apply na zama validator. Sannan mu yi ƙoƙari a yi samu validator sosai ta ɓangaren mu, domin haka zai taimaka wajen ƙara ingiza saurin tafiyar na KYC. Game da Pi Browser kuma, kai tsaye za mu shiga Play Store ɗinmu. In ka shiga kai search na Pi Browser, a ta Pi Browser, zai fito mana da asalin Pi Browser ta Pi Network. Sai dai mu guje wa zuwa ɗauko wata Pi Browser a wani application wanda ya wuce Play Store, in dai ba daga homepage na shi Pi Network suka bamu link ba, saboda za ka iya zuwa ka shiga na scammers ne kuma su cutar da mu. To bayan ka yi downloading ɗinta, idan ka danna installing, ka gama installing ɗinta, sai ka danna open, zai buɗe maka, sai ya shigar da mu kan Pi Browser ɗinmu. To za mu iya shiga Pi Browser mu jona account ɗinmu na Pi Network ta hanyoyi guda biyu. Ko dai kai tsaye in mun gama installing ɗin ita kanta Pi Browser ɗin, in ya shigar da mu Pi Browser, sai zai buƙaci mu sign up da phone number ko kuma da Facebook, kamar yadda muke exactly akan Pi Network ɗinmu. To za mu iya yi ta haka, sai mu sanya login details ɗinmu na Pi Network, inda lambar waya kake login da Pi Network ɗinka sai kai, in kuma da wannan da Facebook kake sai kai. To wannan ita ce hanya ta biyu. Sannan za mu iya zuwa ta kan application ɗinmu na Pi Network mai login ta kansa. Misali, bari mu koma kan application ɗin namu ku gani na Pi Network. Muna shiga kan application ɗin namu na Pi Network, bari ya buɗe. Za mu shiga nan wajen 'yan bulolin nan guda uku, zai buɗe mana, zai fito mana da details. Nan inda aka saka Pi Browser, za mu clicking akan shi. Muna clicking, to kai tsaye zai shigar da mu kan Pi Browser ɗinmu da muka yi installing. Idan ma ba mu yi installing ba, za mu iya shiga ta nan wajen, nan inda suka sa "Sign to Pi Browser". In muka clicking, zai kai mu Play Store mai downloading. Ka kenan hanya biyu da za mu shiga Pi Browser kenan. Anyway, yanzu za mu clicking a nan "Sign in to Pi Browser", kai tsaye zai shigar da mu kan Pi Browser ɗinmu da muka yi download. Yawwa, yanzu ya shigo da mu kan Pi Browser ɗinmu. Ka kenan yanzu mun sani da wani kala account muka jona Pi Browser ɗinmu. Shi yasa ne mana misali da idan kana da account sama da guda biyu na Pi Network a wayarka, in zaka KYC, ka tabbatar da wani account ne kai wannan jonin, ma'ana shine akan Pi Browser ɗinka ba shine yake da alaka da Pi Network ɗinka. Kar mu je mai kuskure. Yanzu dai mun san da wani account ne. Misali, sai ka danna "Use other sign in method".
Za mu danna continue with phone number. Ya danganta kai da wani method za ka yi login. To gashi yanzu bayan mun sa password yayi login a Pi Browser ɗinmu. Kuma kenan za mu iya mining ma akan application ɗinmu na Pi Network, na Pi Browser kam, I'm sorry. Muna fatan kun ji daɗin bidiyon, kar ku manta da danna alamar like, hakan shi zai sanar da mu cewa kun ji daɗin nasa. Sannan ga wanda yake da tambaya, ƙorafi, ƙarin haske da gyara abin da ya faru a bidiyon, muna dakon ku, sai ku rubuta a comment section na ƙasan bidiyon nan domin samu damar isa gare shi. Mun gode, sai an jima, sai mun ji daga gare ku. Bye bye.